أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, a gurin kowa take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, a gurin kowa take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan wannan feji na Alkanawi, baya ɓuya gare ku cikin ƙadiyyar da muke tattaunawa, hadisu ahadin, wanda ƙadiyya ce ta ‘yan ɗariƙu sufaye wanda suke allantar da Annabi Muhammadu, suke mayar da Annabi Muhammadu Allah. Aka tattauna, akwai wanda ke nufin tabbatar da cewa Annabi Muhammadu Allah ne a idon duniya, daga cikin zatin Allah ya fito. Wannan kafirci ne, amma da riga ta musulunci, da shi da kiristanci wala ba shi da maraba. Wannan mummunar aƙida ce. Sannan mafi muni ma, bayan sun mai da shi Allah, sun ce daga zatin Allah ya fito, shi ma da asalinsa Allah ne. Allah ya ɓantare shi daga cikin zatinsa, ya mayar da shi shi ma ya zamanto halitta. Ta haka ne kuma suka danganta ɓatanci da miyagun kalmomi, suka ce duk daga annabi yake, suka ce shaiɗanu ma duk daga shi suke, suka ce jahannama ma da rufi-rufi nata duk daga shi yake, da kare da alade da doki da biri da jaki, suka ce duk da shi aka halitta, daga shi aka halitta. Wannan babu mai hankalin da zai karɓi wannan, kuma babu mai imanin da zai yarda da wannan. Kuma duk sun gina wannan mummunar aƙida ce na cewa ai Annabi Muhammadu haske ne na Allah. A kanta suka gina wannan mummunar aƙidar. Haka wannan shi suke ce masa haƙiƙatul muhammadiyya. Kuma za ka ga haƙiƙatul muhammadiyya ɗin nan wahdatul wujudi ne, shine da al-khaliqu da al-makhluqu duk ɗaya ne. Shine da ash-shajaratu da annasu duk ɗaya ne, da kalbun da khinzirun da hisanun da nabiyun duk a wajensu a wannan nisibar, a wajensu duk ɗaya ne. Kaga babu mai imanin da zai tabbatar da wannan ƙazamar kalma wa janibi mai tsarki, janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kuma babu wanda zai mayar da shi Allah ya zamanto musulmi. Kamar yadda na ce, Malam Usman Mai Dubun Isa an ce ya gaisa da wannan yaro. Da gaskiya lokacin da aka ce ya gaisa da shi ya ƙi gaisawa. Ni farko tuhumar da na fara yi, wanda ya ce a gaisa ma munafiki ne. Farkon abin da ya fara zuwa kaina kenan. Wannan da ya ce su gaisa munafiki ne. Saboda in ka lura tun daga fara tattaunawar yana da site. Kuma akwai wani ɗan uwa da ke gefe, Uwaisul Ƙarni, wanda Malam Uwaisu ma da na gan shi nace da shi da babu a wajen duk ɗaya ne. Saboda ba yanda za a yi a zo ana tattaunawa wani shi ba da shi ake ba, ya ringa sa waɗansu abubuwa na afkar cikin zantukan da aka tattauna, yana jefa shubuha, kai kana zaune.
Kana zaune wani ne wa bid'a aiki, kana zaune wani ne wa shirka aiki, kana zaune wani yana ƙoƙarin tabbatar da kafirci a fakaice, wai da sunan shine alƙali. Kuma duk rigimar da aka so a wajen shi ayi a wajen shi ya haɗa wannan, shi ya haɗa. Wanda daman wannan matsoraci ne, kuma na ji labarinsa jahili ne, matsoraci ne kuma gashi jahili, ya zo a matsayin shine alƙalin muƙabala. Wanda in aka tattauna, in aka faɗi dalili, Malam Usman ya faɗi dalili, sai ya ɗaga dalilin ya ɗan sassaƙe shi, ya rage masa fawa, ya rage masa ƙarfi, sannan ya saki magana wa shi ɗan uwan tattaunawa. Haka duk ya ringa yi daga farko har ƙarshe. Da kuma aka tashi saboda munafunci sai ya ce wai su gaisa. Wanda gaisawarsu ya rushe duk abin da ake tuhuma na kafirci cikin wannan hadisin. Wanda gaisawarsu ya rushe zaman duka. Kenan Malam Usman yana tabbatar wa duniya abin da yake da'awa na cewa akwai kafirci cikin wannan zance ƙarya ne kenan. Shi ma ya san babu kafirci. Dan gashi daga ƙarshe sun gaisa sun rungumi juna. Wanda alal aqal ya zamanto in aka saba wa Allah kana kishin Allah zaka ji damuwa. Mutum ya zo ya tabbatar da cewa Annabi Muhammadu Allah ne, daga cikin zatin Allah ya fito, sa'annan ka gaisa da shi a wannan lokaci, kai baka kishin Allah ba, kai baka ga daraja Allah ba, baka ga matsayin Allah ba. Ina to abin da ka karanta cikin Akhdari cewa mutum yayi so dan Allah, yayi ƙi dan Allah, ya yadda dan Allah. Ina soyayya da ƙiyayya saboda Allah? Ina ƙiyayya na an saba wa Allah? Shi yasa to da yake gaisawa da shi, farko abin da na fara tuhuma shine munafincin wannan alƙali. Munafincinsa kuma ya fito fili, kuma ga duk wanda ya fahimta da shi aka yi wannan muƙabalar, sai dai yana sokawa ne a hankali. Saboda kai ai ba malami ba ne, ballantana ka ce a'a zaka zo ne ka yi tarjihi. Amma in ka saurara zaka ga tarjihi yake ɓangaren shirkan yake ƙoƙarin tabbatarwa da kafirci. So yake yadda da mutane Annabi Muhammadin Allah ne. To shi yasa da aka ce a gaisa da wannan yaro, abin da na fara hangowa munafincin wannan alƙali shi na fara hangowa, da kuma yanda a baya yake ƙoƙarin kare wannan ƙaryar. Abin da na fara hangawa kenan. Sai kuma abu na farko sai na ga a Malam Usman ya yaki gaisawa da wannan yaron. Ashe Malam Usman tarbiyya yayi wa yaro. Yaro ne wanda ɗalibinsa a gabansa ya tashi, ya koyar da shi, ya bashi karatu, ya koya masa yanda ake waƙa. Ko da a baya yana da wannan fahimtar, ya gane shi ya sauka daga kanta cewa Annabi Muhammad Allah ne. Sai ya ga ga ɗalibinsa kuma ya cije yana ƙoƙarin tabbatar wa duniya Annabi Muhammadin Allah ne. To kaga dole ya yi masa ladabi, dole ya nuna kishinsa wa Allah, dole ya ƙi gaisawa da shi, ya nuna kai ɗin nan a yanzu kana kan gaba ne, kana kan turba ne na saɓa wa Allah. Kai ɗin nan a yanzu akan kafirci kake, kai ɗin nan yanzu akan shirka kake, kai ɗin nan a yanzu akan ɓatanci ga janibin Annabi Muhammadu kake, dan kana tabbatar da hadisin da ta shine aka ce shedanu ma daga shi aka halicce su, karnuka da jakuna daga shi aka halicce su. To ya kamata ya ƙi gaisawa da kai, ya nuna ma fushi na ka saba wa Allah, saboda akan shirka kake, akan kafirci kake. Kuma ban ce ma kafiri ba, dan yawan ku jahilai ne. Eh, ka ji da kyau, dan sai muna yi mune muku tafsiri cewa ne akan kafirci kake. Eh, ban ce maka kafiri ba, cewa ne akan kafirci kake, dan jahilai ne ku, ba kwa fahimtar dalalatul alfaz.
Akan shirka kake, ban ce ma mushriki ba. Dan jahilai ne ku, ba kwa fahimtar dalalatul alfaz, ba kwa ganewa. Sai muna yi muna muku tafsiri. To mu je kai tsaye. Malam Muhammad ya Malam Usman Mai Dubun Isa ya ƙi gaisawa da shi saboda kishin Allah, saboda kuma kishin cewa wannan yaro shirka ya zo tabbatarwa da kafirci. A matsayinsa na ɗalibinsa wajibi ne shi ya masa ladabi. Shi yasa nace to ƙin gaisawa da shi yayi daidai. To mu koma cikin waƙen wannan yaro. Wallahi wallahi da na ji waƙen wannan yaron, ko ni wallahi ba zan gaisa da shi ba. Ashe shi Malam Usman ya san shirkar da yaron nan yake cikin wannan shirman da yake a nufin wayyaban manzon Allah. Yana mayar da Annabi Muhammadu Allah. Yana mayar da Annabi Muhammadu Allah. Yana cewa babu shirka tsakanin haɗa Allah da Annabi Muhammadu. Ashe shi Malam Usman ya jima da sanin kafircin da yaron yake kai. Ya jima da sanin shirkar da yaron yake kai. Tsaya yanzu mi masa adalci duk da yaro ne shi. Mi masa adalci duk da yaro ne shi. Duk da kuma kafirci ya zo tabbatarwa, amma mi masa adalci. Duk da cewa akan shirka yake, mi masa adalci. Dan abin da na ɗauke shi jahili. Ni ban ɗauke shi a matsayin wanda zan yi masa kallon kafiri ba, kallon jahili nake masa a yanzu. Kallon wanda bai san inda aka dosa ba, haka nake masa kallo wannan yaro. Tajul Izz yake ko? To mu saurara mu ji me wannan yaro yake cewa cikin waƙensa na baya, ku ji tsantsatsagwaran tsananin kafirci da ke cikin wannan waƙar. Akwai kiɗa, ku yi haƙuri, amma saboda ana yi ne don tabbatar da hujja. An gane, za mu yi irtikabu a khaffi dararaini, da haka za mu sa ku yi haƙuri da kiɗa, amma don ya zama shaida ku ji cewa lallai wannan yaron waƙar da yake cike take da shirka, cike take da kafirci, cike take da zagin Allah, cike take da zagin Annabi Muhammadu. Za mu fara sawa ku ji har ƙarshe, sannan mu biyo gaba-gaba, sala-sala.
Anta al-awwal ya nasaban komai dalilin kulli, saboda kai aka raya halitta da su samu wusuli, shi yasa yawmul alastu sai ka bayyana kanka. Magana ke tun gabanin Adamu da akwai haskenka, da ya samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka, ya aje ka gabansa yana ta yin kallon ka. Ka kana ta kaɗai ta buwayar ainihin asalinka, ka samu daidaito da abin da ya zamo ainihinka, ka samu yaƙinin cewa an same ka. Kawai ka yi fana'i har ka fito ka koma cikinka, sunan ka yayi kama da abin da sufar jikinka ta ɗauka, ka kore biyu ta kasa ɗaukar lamba biyunka. Haka dai sai a tsayan ka tsaya a cikin tsayawar ɗayanka, ka zamo shi ɗin ya zamo kai, kai da shi babu shirka, ka ɗayanta ɗayan ka ka koma a ɗayanka. A lokacin bai taban nan da suke rufe buyanka, ba wata ba rana ba mai shaida da akwai ka, sai da ya ka da asalin haskenka. Tun babu sammai ba sai bauta bare aljanna, ba malakai ba insu da jinni bare a basu su zauna, kana nan cikin ka kana ta yin sha'aninka.
To, Ku yi haƙuri Malam Anwar, na ga kana kira na. Ka san ina shiri ne? Okay, to ina shiri. Ina kira ka baya. To, mu bi ta ɗaya bayan ɗaya, gaba gaba, za ku ji shirka tsantsa. Mu fara da wannan shirkar.
Magana ce tun gabanin Adamu da akwai hasken ka, ya samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka, ya aje ka gabansa yana ta yin kallon ka.
To, abin da ya fara cewa yaron, mu bi shi mi masa adalci, duk da shirka yake tabbatarwa, duk da kafirci yake tabbatarwa, amma mi masa adalci, saboda adalci faɗin Allah ne. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Mi masa adalci, mu bi shi dalla dalla. Tsaya mu ji abin da ya fara cewa. Dalla dalla za mu bi shi, mi masa adalci, mi masa hukunci da abin da ya faɗi, ba da abin da muka ƙaga masa ba. Tsaya mu ji.
Magana ce tun gabanin Adamu da akwai hasken ka.
Kaga ya ce magana ce tun gabanin Adamu akwai haskenka. Magana ce tun gabanin Adamu akwai haskenka. To
Ka samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka.
Kaji ko da ya samu, magana ce tun gabanin Adamu akwai haskenka, da ya samu ta zatin ilahu wanda ya yi ka. Kaji ko hasken ya samu ne ta zatin ilahu. Hasken ya samu ne ta zatin ilahu. Zatin ilahu ko aiko ilahu ne. Zatin Allahu ilahu ne. Kaga yanzu ya allantar da Annabi Muhammad a nan, ya ce wa Annabi Muhammad Allah. Saboda zatin ilahu ilahu ne. Kamar yanda sifa ta Allah ba a cewa makhluqa ce, saboda sifa ta Allah wani ɓangare ne na zatin Allah. To ballantana shi manzon Allah ma cewa aka yi daga zatin Allah ma ya samu. Kamar yadda malaman tauhidi suke cewa alkalamu fi sifati kalkalami fi zati. Magana cikin siffofin Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. Ko alqawlu fi sifati kalqawli fi zati. Magana cikin siffofi na Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. To shi manzon Allah ma daga zatin Allah ma ya samu. Kaga shi ma Allah ne. Zatin Allah Allah ne. Kaga wannan magana ce ta kafirci, duk wanda ya faɗe ta kuma wallahi ya ban musulunci. Duk wanda ya ce Annabi Muhammadu ta cikin zatin Allah ya fito, wallahi kafiri ne. Ya kafirta, wannan kafirci ne tsantsa ƙaulan wahidan. In kuma wani yana ja cewa wannan ba kafirci ba ne, in muka sa numbar kira sai ya zo ya gaya mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ayar da Malam Usman yake janyowa, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. Allah ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a. Allah ya ce sun sa masa wani yanki daga bayinsa. Kaga yanzu ya sa wa Allah yanki daga bawansa Annabi Muhammadu, ya ce ta cikin zatin Allah ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga zatin Allah Allah ne. Dan haka a abin da ya faɗi Annabi Muhammadu a gurinsu Allah ne. Tsaya mu ƙara ji saboda mu yi masa adalci. Duk da kafirci ya faɗi ba shi yake nuna kuma mu yi masa zalunci ba. Duk da kafirci ya faɗi. Tsaya mu ji.
Magana ce tun gabanin Adamu da akwai hasken ka, ya samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka.
Kaji da ya samu ta cikin zatin Allahu wanda ya yi ka. To tsaya, wannan ka kafirci na ɗaya kenan ko? To tsaya ka ji kafirci na biyu kuma.
Ya aje ka gabansa yana ta yin kallon ka.
Kaji ya ajiye ka gabansa yana ta yin kallon ka. Daman Allah yana da gaba kenan ko? Allah yana da gaba. Jama'a kun ji fa, Allah yana da gaba. Ya ajiye Annabi Muhammadu a gabansa kuma yana ta kallonsa. In ji wannan yaro wanda Malam Usman ya ƙi gaisawa da shi. Kaga nan kafirci biyu ne da kuma bid'a ɗaya. Kafirci biyu ne da bid'a ɗaya. Bid'a shine na cewa ai akwai hasken Annabi Muhammadu tun gabanin Adamu. Kaga wannan bid'a ne. Dan manzon Allah bai faɗi ba, sahabban Annabi Muhammadu ba su faɗi ba, Allah kuma bai faɗi ba. Da haka wannan bid'a ne. Sannan akwai kafirci guda biyu kuma. Kafirci guda ɗaya shine ya ce hasken nan ya samu ne ta cikin zatin Allah. Kaga wannan kafirci ne. Ta cikin zatin Allah Annabi Muhammad ya fito. Ta cikin zatin Allah. Bayan ku Allah subhanahu wata'ala bai cakuɗa da halittarsa ba tunda ya halitta. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi cikin Majmu'ul Fatawa da ya zo sharhi akan wannan hadisin, kana Allahu wala shay'a ma'ahu, cewa akwai Allah babu wani abu tare da shi. Yace summa khalaqal khalqa, sannan Allah ya halicci halitta. Sai ya ce wa imma an yakuna khalaqahu fi nafsihi wa infasala anhu. Yace fa hadha muhalun ta'ala Allahu an mumasatil aqzari wa ghairiha. Yace wa imma an yakuna khalaqahu kharijan anhu thumma dakhala fihi. Shi ma nan yake cewa wa hadha muhalun, halaye uku ya ambata. Yace akwai Allah ba komai tare da shi, inji Ibn Taymiyyah. Sannan Allah ya halicci halitta. Sai ya ce halaye uku ne. Yace fala yakhlu, baya hofanta a rasa ɗaya cikin wa'annan halolin. Sai ce imma da Allah ya halicci halitta, ya halicci halittar ne yana cikin halittar ya halicce ta. Bayan ya halicce ta sai ya fita daga cikin wannan halittar da Allah ya halitta. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wannan ba zai yiwu ba. Allah ya tsarkaka gabarin cakuduwa da datti. Yace sam ba haka ba ne. Yace imma kuma dai Allah ya halicci halittar, baya cikin halittar, yana wajen halittar. Bayan ya halicci halittar sai ya shiga cikin halittar. Ibn Taymiyyah ya ce wannan ma bu zai yiwu ba. Yace waɗannan halayen guda biyu, ya ce babu wani musulmi face ya yadda wannan bu zai yiwu ba ga Allah. Sai hali na uku, ya ce imma Allah ya halicci halittar, baya cikin halittar, kuma bayan ya halicci halittar bai shiga cikin halittar ba. Yace to wannan shine ya wajaba ya zamanto cikin zatin Allah. Dan haka a ce wai manzon Allah ya fito ta cikin zatin Allah, wannan tsantsatsagwaran kafirci ne. Kafirci ne tsantsa. Ba inda Annabi Muhammad ya fito ta cikin zatin Allah, kafirci ne tsantsa. Duk kuma abin da ya fito ta cikin zatin Allah, zatin Allah ne. Da haka wannan shirka ce, shi yasa yake gaisawa da shi. Sannan kuma ya ce kafirci na uku kenan. Yace ai Allah ya ajiye Annabi Muhammad a gabansa yana ta kallonsa. Daman Allah yana da gaba kenan ko? Kaga ya mayar da Allah jiki, Allah yana da gaba. Haka ai kuke yi, da irin yaran da kuke yi da shi za mu yi muku.
Tsaya ka ji ya faɗi cewa ai ya ajiye shi a gabansa yana ta kallonsa. Wato Allah yana da gaba. A wannan gaban ya ajiye Annabi Muhammad yana ta kallon Annabi Muhammadu. Tsaya ku ji.
Ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka, ya aje ka gabansa yana ta yin kallon ka.
Kun ji, ya ajiye ka gabansa yana ta yin kallon ka, Allah yana da gaba. Biɗa ɗaya kafirci biyu. Sai mu je a gaba ta biyu ku ji.